Assalamu alaikum, taku mai magana Teemah Makamashi, sarauniyar kwalliya ta Arewa. Na zo yau ma a kashi na biyu akan batun zanga-zanga. Zanga-zanga babu gudu, babu ja da baya. Ku fito ƙwanku da ƙarƙata ranar 1 ga watan Agus mu yi zanga-zanga mu karɓa kanmu 'yanci. Babu kada a razana ku, a tsorata ku, a yaudare ku, a ce wai zanga-zanga ba shi da kyau. Ƙasar mu ta yadda, dokar ƙasar mu ta yadda da a fito a yi zanga-zanga. Sabida ba sa jin yaren da muke yi, da yaren zanga-zanga suka fi ji. Don haka kada a yaudare ku da kuɗin da ba zai riƙe muku ƙarshen rayuwarku ba. Gobanku ake ji. Mu ma a yanzu muna cikin ha'ula'i, ina goban 'ya'yanmu, ina jibin jikokinmu? Don haka kada a yaudare ka da kuɗin da ba zai riƙe ka ba ka cinye. Yau idan miliyan 500 aka baka, wallahi za ka cinye shi baka san ka cinye shi ba. Sabida abin da kake siya 1,000, yau kana siyan shi 30,000, 20,000. Tsabar masifa, wai barkwano, barkwano, kwanon barkwano wai 5,500. Wannan wani, wa iyazu billah, wani irin masifa ne. Mu fito mu nuna jajircewar mu, mu nuna mu 'yan ƙasa ne, mu karɓi haƙƙinmu. Haƙƙinmu ne. Mu muka zaɓe su muka kai su gurin, kuma mu ne wanda ba sa ganin darajar mu, mu suke kashewa. A fito a ba mu tsaro a ƙasar mu, a sauƙaƙa mana tsadar rayuwa, a ba mu ilimi. Sannan inda wanda suka fi fitowa su ne Fulani. In su ne na gaba, sabida su ne aka takure su, aka takura rayuwarsu. Ana kashe su ba su ji ba, ba su gani ba. Ana kora shanayensu, a kashe musu dukiya, ba su ji ba, ba su gani ba. Wai yanzu a yaudare ku da cewa wai wasu ne, aikin wasu za ku yi. Wannan ma hankali ba zai ɗauka ba. Kada a gan mu a jeji, muna da hankali, muna da ilimi. Fulani da duk wasu yare, ku fito, in dai ku 'yan ƙasa ne, ku fito mu nuna jajircewar mu, mu karɓa wa kanmu 'yanci. Abun fa ba ƙasa yake ba, sama yake ƙara yi. Sama yake ƙara yi. Ba wai mu daga abu ya faru mun zo mun yi ca-ca-ca-ca a social media, kwana biyu shiru. Ya kamata a tsayar da kashe mu, a sauƙaƙa mana rayuwa. In ba dan da zanga-zanga suka fi yaren ji ba, me zai ɗaga musu hankali su riƙa raba wa mutane kuɗi? Yau ka fito ka ce a yi zanga-zanga, jibi an zo an kira ka an baka kuɗin da ba zai riƙe ma rayuwa ba, ka fito ka ce ka yi amai ka lashe. Kada a tsorata ku. Babu abin da zai faru. Jami'an tsaro kuma haƙƙinsu ne su tsare mana rayukanmu 'yan ƙasa, su tsare mana rayukanmu 'yan ƙasa. Babu inda doka ta hana zanga-zanga. A fito a yi zanga-zanga cikin lumana. Bijahi Sayyidul Wujudi, idan da raina zan fito in yi zanga-zanga. Zan fito da mabiyana, gaggan mabiyana, za mu fito kuma za mu bi mabiyanmu. A fito a yi zanga-zanga, babu gudu, babu ja da baya. Da Musulmai da Kiristan da wanda ma ba su da addini, pagan da kowa, in dai ɗan ƙasar Najeriya ce, ta shafe ka, ta shafe ni. Ku fito mu yi zanga-zanga cikin lumana. Kar mu taɓa dukiyar mutane, kada mu yi faɗa a junanmu. Da Musulmai da Kiristan duk ɗaya muke, mu fito mu karɓan wa kanmu 'yanci. Mutanen nan ba ta mu suke ba. Mu fa suke ƙara tsadar rayuwa. Kar ku manta, kuɗin fa gurinsu yake komawa. Suke abin da suka ga dama. Yau idan mai aka ce za su siye shi naira miliyan 1 duk lita, ba za su ji a jikinsu ba, saboda ƙasar mu Najeriya akwai dukiyar da hankalinmu ba zai iya ɗauka ba. Amma yau mutane suna mutuwa da yunwa. Wai tsabar lalacewar Najeriya, wai in za ka yi noma sai ka yi agreement da ɗan ta'adda, ka ba shi 800,000, 600,000 in kana son ka tsaya ka yi noma, kar a ɓata ma nomanka, kar a ɗauke ka. Wani irin lalacewa ne haka ya riske mu? Don haka ku fito mu yi maganin wannan abun. Zanga-zanga ya zama wajibi, sabida babu inda aka haramta zanga-zanga. Idan zanga-zanga haramun ne, kenan siyasa ma haramun ne muke yin sa kuma? Hankali ba zai ɗauka ba. Idan mutum ya fito midiya yana gaya muku, ku tsaya ku auna da tunaninku da basirar da Allah ya baku, ku yi amfani da shi. Kada a yaudare ku. Kada a zo a baku kuɗin da ba zai riƙe ku ba. Ina ƙara jaddada muku, ku zo ku cinye kuɗin, ƙasar ku ta daɗa lalacewa. Ba ma amai mu lashe. Zanga-zanga, babu gudu, babu ja da baya. Ta shafe ni, ta shafe ku. Ku fito mu karɓa wa kanmu 'yanci ranar 1 ga watan Agus. Babu gudu, babu ja da baya. Idan ba zai iya ba, a sauke shi. A sauƙaƙa mana rayuwa, a ba mu tsaro, a ba mu ilimi.
Mu da ƙasar mu rayuwa ba mu isa mu zauna lafiya ba. Babu tsaro a ƙasar mu Najeriya, ga yunwa, an ɗauke mu yadda ka san kiyashi. Yau idan bai zo kanka ba, ya je kan 'yan uwanka, kuma in aka gama da su nan kanka zai dawo. Don haka mu farka, mu tashi mu tsaya, ba wai sai abu ya faru lokaci guda mu tashi mu yi ca a media shikenan ya wuce ba. Gaba yake ƙara yi. Da man fetur nawa ne ake siyan man fetur? Suna ta ƙara, suna ta ƙara. Yau man fetur 1,000 a ƙasan nan Najeriya. Wallahi na siya fetur 1,200 lita ɗaya. Mu da muke da man fetur a ƙasar mu. Kuma sun riƙe mana, sun ƙara tsadar rayuwa, sun riƙe mana yadda za mu samu kuɗi. Yau inda akwai ana samun kuɗi, wallahi ba za ka ga tsadar rayuwa ba. A kan me? Haƙƙinmu ne fa duk sun tattare sai su da 'ya'yansu. Su je su saci dukiya su kai wasu wata ƙasa su mutu kuma ya zama na can. Mu muna cikin wahala, babu tsaro, ga yunwa, ba ilimi. Ruwan sha yana gagaran mutane, sai dai in kana da rufin asiri in kai bohal ka sha ruwa. Haba, ku fito, kada a yaudare ku da cewa wai zanga-zanga ba kyau, a'a za a zo a yi mai. Abin da nake jan hankalinku, idan muka fito zanga-zanga babu faɗan addini, babu ɗaukan abun mutum, babu fasa shagon mutum, ba taɓawa mutum dukiya. Kuma duk wanda ya zo, dan za a iya turo mana wanda ba sa bayan zanga-zanga, za su iya turo wasu ɓata gari su zo a ce ai duka mu ne, domin a zo a hana mu, a sa mana jami'an tsaro, a sa doka, don muna bin dokar ƙasar mu, a sa mana doka a hana mu zanga-zanga. Don haka wanda aka turo, duk wanda aka kama ya yi abin da ba daidai ba, a hukunta shi, a kama shi. Don wake ɗaya ba zai zo ya ɓata mana miya ba. Don komai ƙasan nan yana iya faruwa, za a iya turo mana wasu ɓata gari daban. Wallahi azim, tun da a siyasa ma ana hayo mutanen da ba 'yan ƙasa ba su zo su yi ta'addanci, su yi ɓarna, to za a iya yi duk wanda aka kama ya ɓarna a kama shi a hukunta shi. Zanga-zanga babu gudu babu ja da baya. Jayi sayyadul wujuhi za mu fito zanga-zanga. Ba inda aka haramta zanga-zanga, kuma ba inda wani zai muku barazana da cewa wai za a hana ku zanga-zanga ko kuma me. Jami'in tsaro an san shi ne ya kare haƙƙin ƙasarsa, ya kare mu 'yan Najeriya, ba ya razana mu ba. Kada ku ji tsoro, kada a razana ku, a karya muku zuciyan cewa wai kada ku fito ku yi zanga-zanga. Babu inda zanga-zanga aka ce ba a yadda da shi ba. Kawai a yi zanga-zanga cikin lumana. Zanga-zanga fa ranar 8, ranar 1 ga watan 8, babu gudu babu ja da baya. Ku fito mu yaƙi wannan zaluncin da mulkin mallaka da aka samu a cikin ha'ula'i. Ku fito mu yaƙi da shi, a sakan mama mara mu yi fitsari. Dama ana gaya muku, kada ku bari talaka su harzuƙa. Kada ku bari talaka su harzuƙa, abun ba zai muku kyau ba. Don haka mu fito mu yi zanga-zanga cikin lumana. Enough is enough. Wallahi azim sai an fito an yi zanga-zanga. Idan kana so ka gyara gobanka da na 'ya'yanka da na jikokinka, wallahi kudrati, wallahi azim a fito a yi zanga-zanga, babu gudu babu ja da baya. Kawai a zo a dinga baku kuɗi da bai taka kara karya ba, kuna amai kuna lashewa. Babu inda aka ce kar a fito a yi zanga-zanga. 1 ga watan Agus babu gudu babu ja da baya. Mu haɗe a ranar 1 ga watan Agus. Na gode.